Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ahlur Riyadus Salihin. Mutanen wannan gida masu albarka, maza da mata, muna muku fatan alkhairi daga nan ba farko zuwa nan ba ƙarshe. Kwana biyu a gwagwarmaya ba musamman ko me ke faruwa, ta ɗan yi sanyi ƙwarai, ba ma jin mazaje tsakanin ɗan gwagwarmaya maza da mata. Ba mu san ba ko me shakalar da al'umma. Ina san dai akwai wani abin da yake ko wani ayyuka ko wasu abu. To Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Allah kuma ya kare mana gwamnatin mu mai albarka, gwamnatin Janar Darmi Abdulrahman Tchiani. A yau muna 15 ga watan Yuliyo da na watan 7, shekara ta 2026. Ina jinjina wa 'yan gwagwarmaya gaba ɗaya, kuma duk masu kishin ƙasa, ƙasar Nijar, masu ƙaunar ƙasar Nijar, ina yi musu gaisuwa ta ɗan gwagwarmaya wanda Allah ya cikawa, wannan mawaƙi da ake kira Muhsin. Wato wannan abin ya jijjiga al'umma. Mutuwa mutuwa ce, domin duk mai imani ya san za a mutu, amma wannan mutuwar za ta zama wa mutum da yawa wa'azi, za ta zama wa mutum da yawa, kamar yadda na faɗa, wa'azi. Kuma wallahi ni dai Allah ya sani ban san bawan Allah nan ba. Na san shi a hanyar kishin ƙasa, a hanyar waƙa da yake ga mazajen daga a fi sabilillahi. Allah ya shahad, yana burge ni, kuma gaskiyar magana ina jin daɗin abin da yake. Da haka nake wa danginsa, 'ya'yansa gaisuwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su haƙuri, shi kuma Allah sa ya huta. A alal haƙiƙa, wato wannan mutuwar ƙasa aka yi wa ita. Kuma duk ɗan gwagwarmaya wanda yake jin jinin jikin shi akwai kishin ƙasa, akwai kishin al'umma, akwai kishin ƙasar Nijar a cikin jininsa, to shi ma cancanci a mai gaisuwa domin an yi mai rasuwa. Wannan rasuwa ce ta ƙasa gaba ɗaya. A nan nake so wannan mutuwa ta zame mana izina gaba ɗaya mu, da ni da ku da kuma sauran al'umma da kuma shugabanninmu na wannan ƙasa mai albarka, ƙasar Nijar. Ragmin mutuwa wajibi ce. Mutuwa, Hausa suke cewa rigar kowa, ko ka shirya ko baka shirya ba, ko da rashin lafiya ko ba rashin lafiya. Wannan mawaƙi yana da abin mamaki, yana da abin al'ajabi. A tsarin waƙar shi bai taɓa tsoron mutuwa ba. A kiran shi da yake wa sojojin ƙasa, mazajen ƙasa masu kare ƙasa, kullum yana fidda musu tsoron mutuwa ba komai wacce ba. Akwai wanda ke cewa rai kayan banza a cikin tsarin waƙar shi. Subhanallah, kamar ya san ba zai isha da yawa ba a duniya. Allah ya fidda mishi tsoron mutuwa. Haka ake son musulmi akan 'yancin shi, akan ƙasar shi, akan duk abin da shafi ƙimar darajar shi, kar ya ji tsoron mutuwa. Na'am, domin da ana jin tsoron mutuwa, da ita abin tsoro ce, da sojoji ba za su iya kare ƙasa ba. Domin Hausawa suke cewa matsoraci bai zama gwani. Wannan bawan Allah ya taka rawar gani fiye da yadda kowa yake tsammani. Na shawararru ɗan gwagwarmaya yana bayani akan rasuwarsa, yana cewa da yawa mutane suna tsammanin yana daga cikin jami'an tsaro, amma shi ba jami'in tsaro ba ne, ba yani ba soja ba ne na ƙasa. Bal huwa, shi soja ne na ƙasa. Na'am, aikin da yake aiki na kare ƙasa, aikin da yake Irin aikin sojojin ne, dukka ɗaya ne. Allahumma ba a zaɓe shi ba aka kai shi fagen daga da sunan shi soja ne, aka ba shi makami, aka ba shi bindiga, amma ya yi amfani da makamai wanda Allah ya ba shi don kare ƙasar shi da kare al'ummar shi. Da wannan muke roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mushi gafara daga kurakuransa da ya yi lokacin yana raye. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya arzuta shi da gidan aljanna Firdausul A'ala. ‘Ya'yansa da ya bari da ma'aifansa da dangi da kuma abokanan zama, muna muku gaisuwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba ku haƙuri. Amma ƙasa da kuma 'yan ƙasa ba za su taɓa manta da tarihin Muhsin a cikin ƙasar Nijar da wajen ƙasar Nijar, domin ya taka rawar gani a ci gaban ƙasar Nijar, a kuma kare lafiyar al'ummar Nijar. Shi ma ya taka rawar gani yadda jami'an tsaro suke takawa. Wannan kuma muna ƙara baku haƙuri, domin Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa: "Kullu nafsin za'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah, faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljanna faqad faza, wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Cikin Suratul Nisa, aya ta 185. Wannan aya tana zakkara mana dukkan mai rai mamaci ne. Duk wanda gani a wannan doron ƙasar, to wannan mutuwa ta zame mishi wa'azi. Da ni mai magana da ku masu ji, me ya kamace mu? Mai siffa mai kyau, afwan, wadda ko baya za a zakkara me kai, me ka bari, zai zama alkhairi ga al'ummar ƙasa. Kowa zai yi maka addu'a, kowa zai zakkara ka da alkhairi. Shi yasa wannan aya tana cikin ayoyi da suke kwantar da hankalin al'umma bayan rasuwan nasu. Shi yasa Allah sai ya ƙara da farko ma ce: "Kullu nafsin za'iqatul maut." Khalas, intahaina. Kowane rai zai ɗanɗana mutuwa. Ya'ani duk mai rai, kamar yadda Hausa suke cewa mamaci ne, haka Hausawa da kalmar Hausa suke ba da ma'ana wannan aya ta Alƙur'ani. Wannan aya ta gangaro a wuri kusan uku a cikin Alƙur'anin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ya zakara makamanciyar wannan aya a wuri uku. Me yasa ta zama uku? Wato a cikin tsari na tafiya ta addini ko ta shari'a ko ta musulunci, aktarin abin da ke zawa shi ake kira wutiri. Ta zama kamar wutiri ce wannan aya. Abin da ake kira wutiri, abin da ya zo bayan biyu ɗaya ya ƙaru, ana kiran shi wutiri. Ko kuma bayan huɗu ɗaya ya ƙaru, ana kiran shi wutiri. Ko kuma bayan shida ɗaya ya ƙaru, ana kiran shi wutiri. Wannan aya ta zama wutiri, tana da wani sirran, akwai sirri a cikinta a cikin tsarin shari'a da tsarin addinin musulunci. Da yawa za ka ga al'amuran addini ya zawa wutiri, wutiri, wutiri. Wannan aya guda uku ta samu a cikin Alƙur'ani: "Kullu nafsin za'iqatul maut, wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah, faman zuhziha 'anil nar wa udkhila aljanna faqad faza, faqad faza, wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Wannan tana cikin Surat Ali Imran, aya ta 185. Mai biya mata akwai aya cikin Suratul Anbiya, aya ta 35, inda Allah Subhanahu wa ta'ala: "Kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluwakum bisharri wal khair fitna wa ilaina turja'un." Aya ta biyu kenan. Sai aya ta uku, Suratul Ankabut, inda aya ta 57, inda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce: "Kullu nafsin za'iqatul maut summa ilaina turja'un." Aya uku ce, wutiri kenan. Da wannan aya ake kwantarwa al'umma hankali akan masiba ta mutuwa in ta samu, ko da muƙarrab, ko wajen, ko ma'aifinka, ko ma'aifiya, ko matanka, ko ɗanka, ko abokanan zama, ko ala kulli hal, Da yawa har an saba, wanda ya karatu da wanda bai yi ba, yana kwantar wa mutum hankali ce kullu nafsin za'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Aktharin mutane za ga an yi mutuwa ana kawo wannan aya dan ka samu nutsuwa, dan ka shiga taitayinka. Mutuwa tana da ciwo, tana da zafi, tana da tsananin zafi. Menene matsalar mutuwa? Ba wai rashin imani ba ne yasa mutum ke jin ciwon mutuwa. La, kowa ya san zai mutu, dukkan mai rai mamaci ne. Walakin alfaraq, wannan rabuwar ita ce mai zafi, ita ce mai ciwo. Rabuwa da masoyi, rabuwa yau wani lokacin ba ma ka san mutum, ba ma ka ƙaunar shi, amma da aka ce maka ya mutu sai ka jijjiga idan kana da imani da Allah, saboda za ka khayyala jiya ina ganin shi, ina jin haushin shi, yau babu shi, wa zan ji haushi kuma? Kuma sai abu ya dawo zuwa gare ka ce to fa aiki ya dawo gare mu kenan yanzu. Shine wannan aya take nuni, in ka tsani mutum a duniya, baka ƙaunar shi, sai ka ga ya mutu, kake farin cikin mutuwar shi, kullu nafsin za'iqatul maut, kai ma mamaci ne, kai ma bin shi za ka yi. A'a, kai kake da gadara a rayuwanka saboda wani mukami da ka samu, ko wata kujera da ka samu, ko kuma kuɗi ka samu. Ala kulli hal, duk abin da gare ka, almuhim ka zakkara kanka, kai kanka wa'azi, ka tuna kullu nafsin za'iqatul maut. Wannan wurin da kake zaune, da wani ne a zaune a wurin, ya gushi, ya tafi ya bar shi, sannan aka kawo ka aka ɗora ka. Da haka ala kulli hal, yan uwana na wannan gida mai albarka, Ahlur Riyadus Salihin, wannan mutuwa ta zame mana izina, ta zame kuma shugabanninmu izina akan tsai da gaskiya da adalci da jin tsoron Allah, da jin tsoron Allah. Wannan bawan Allah jiya yana tare da mu, muna rayuwa da shi, wasa da dariya, wani yana son ya gan shi, wani yana son ya ji muryar shi, yau babu shi. Saura ni, saura ke, saura kai. Kullu nafsin za'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Walakin ba mutuwar bace abin ji, la, me za ka iske, wani guzuri ka tsara, me za ka iske, me ka aje mata ranar kiyama, shine babban tashin hankalin gaba ɗaya. Ya za ka tsallake sharrin jahannama ka tafi gidan ni'ima, gidan rahama, gidan aljanna, shine abin tunawa, shine abin ji. Da wannan nake kiran yan uwa, mutuwa ba ƙaramin wa'azi ba ne ba. Mutuwa wa'azi ce wanda babu kamansa. Ita ce abar da babu wani mutum dan gatanci wanda zai ce ni na fi ƙarfinta, ba zan mutu ba. Ita ce wadda ta buwayi duk wani ja'iri a wannan duniyar. Duk ƙaryar mutum da haukan mutum ba zai taɓa cewa ba a mutuwa ba. Mun ga da yawa wanda suka ce babu Allah. Mun ga da yawa wanda suka ƙaryata Alƙur'ani. Mun ga da yawa wanda suka ƙaryata addinin Musulunci, amma har yanzu ba mu ga wanda ya ƙaryata mutuwa ce ba a mutuwa ba. Babban wa'azi a rayuwa mutuwa. Yau kana tare da mutum kuna rayuwa, a waye gari gobe babu shi. Kar ka manta, ba za ka sake ganin shi ba, ba za ka sake jin labarin yana ina ba, sai dai abin da ya wuce na baya. Amma a gaba me yayi ya ba ka da wannan ilimin. Kuma kowane ne, kuma komin matsayinsa, kuma kowane irin mukami ya riƙe, wannan kaɗai ya isa ya zame mana izina, ya zame mana wa'azi. Da wannan nake kiran 'yan ƙasa ta 'yan Nijar. Wannan bawan Allah ya taka rawar gani a wannan tafiya da muke a kai ta tafiya CNSP, yau babu shi.
Kuma yana da masoya masu ɗimbin yawa, ba su iya hana mutuwa ta ɗauke shi yau babu shi. Da wannan nake kiran al'umma akan adalci, akan tsoron Allah. Kowa ya tanada wa kansa me zai je ya iske gobe, me zai je iske gobe. Wannan ita ce ake cewa mutuwa, wadda kowa bai isa ya karyata ta ba. Duk irin gangancin mutum da wautar mutum, dole ya yarda, ko bai da imani, dole ya amince akwai mutuwa. Shi yasa aya ta zama aya ce guda uku a cikin Alkur'ani: ɗaya Ali Imran, surat Ali Imran, ɗaya kuma cikin surat Ankabut, Anbiya, ɗaya kuma cikin surat Ankabut. Sun zama aya uku, sun zama wutri. Wannan al'amarin ayoyin wannan ya kamata su zama wani izina, zama wani wa'azi gaba ɗayan mu, da mu da ku wanda suke cikin wannan gidan mai albarka, mai alkhairi, da kuma sauran 'yan ƙasar mu gaba ɗaya wanda suke da mukamai da wanda ba su da mukamai, da kuma sauran musulmin duniya gaba ɗaya. Wani lokaci Alkur'ani da wani abun al'ajabi, sai ka ga kai hafiz ne, hafizin Qur'ani ne, ka san Alkur'ani yadda ya kamata, kullum sai ka karanta, amma da an karanta maka shi wani lokaci ka shawara daga bakin wani, sai ka ji kamar yau aka sabko Alkur'anin. Haka mu'jizar Alkur'ani take, sai ka ji kamar baka taɓa sanin wannan ayar ba. Haka tsarin Alkur'ani yake, haka hikima take. Shi yasa ba a gajiya da tunatarwa da Alkur'ani, ba a gajiya da shawaran Alkur'ani, saboda tsarin Alkur'ani na haka. Wannan shine hikimarsa. Yawan karanta shi bai sa ya tsufa ba, yawan karatun shi da yawan jin shi bai sa ka ji ba ya ishe ka. Wannan mu'ujiza ce ta Alkur'ani. Da wannan nake kammala magana ta. Allah ji kanmu idan tamu ta zo. Shi kuma wanda ya rasu, Allah subhanahu wataala ya sa ya huta, Allah subhanahu wataala ya arzuta shi da gidan aljanna. Yan uwa, abokanan arziki, masoyansa, muna yi muku ta'aziya. Allah ya ba da haƙuri, Allah ya ba da haƙuri, Allah ya ba da haƙuri. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai wani maudu'u da ya ajaba ni, ya ban mamaki, kuma dalilinsa ya kamata ɗan yi bayani kaɗan a cikin wannan gida na Ahlur Riyadus Salihina, gida mai alkhairi, gida mai albarka, gida mai tarin mutane masu albarka. Domin a wannan gidan na ɗauki darasi na rayuwa da yawa, kuma na ƙaru da ilimin da ban san shi ba, saboda Allah ya haɗa mu da al'umma masu albarka, masu alkhairi da yawa a cikin wannan gida. Alal haƙiƙa, wannan gidan, ni ɗan Nijar ne, ban san muna da mutane ba manya masu hazaƙa. Gaskiyar magana, sai da na shaurari irin wannan abun da ake a cikin wannan gidan. Fi sabilillahi, ma'alesh, ku yi haƙuri, min dun zikr ism, na samu mutane wanda ni a lokacin idan aka ce 'yan Nijar muna da mazaje irin, zan yi ce ba haka ba, dan ban sani ba, fi sabila ban ji ba. Abin da na ji a cikin wannan gidan a wuri da yawa ban ji shi ba. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah kare al'ummar da take cikin wannan gida, Allah ƙara muku hazaka, kuma Allah sa ƙasar mu ta zauna lafiya lau. Akwai wani maudu'u da ya gangaro wanda ya sa zan yi wannan furucin. Shi huwa sabab, shi dalilinsa Allah ya bani ilhama, ya bani fikira in yi magana a kai. Akwai wani masallaci da aka sanyo cikin wannan gida a cikin garin Niamey. An yi bayani, an sanyo shi ko sau biyu ko sau uku. Masallacin yana buƙatar takriban bima yu'adil kuɗin sefa abin da ya kai, abin da zai ci kamar jaka 500, takriban jaka 500 sefa. Jiya, shekarar nan, so biyu dai na ga an sanyo wannan masallacin a cikin wannan gidan, ana tattauna akan shi, amma ban ji ba an yi wata magana cikakkiya. To dalilin wannan masallacin ne zan yi wani tsokaci, ba akan masallacin kaɗai ba, amma akan rayuwar ƙasarmu gaba ɗaya. Shawara a bisa shawara, me zai hana ƙasarmu, ƙasar Nijar, ƙasa mai albarka, a ce tana da wani asusu Na musamman, ko kuma a cikin budget ɗin ƙasa, budget da ake yi, a yi budget na shekara na ƙasa, za a kashe kaza, za a kashe kaza, a ce akwai wasu kuɗaɗe wanda yake na musamman na ayyuka ne akan aikin Allah, aikin addini a cikin wannan ƙasa ta mai albarka. Ko kuma za mu ci gaba da jiran kullum sai ƙungiyoyin Larabawa sun ga dama sun taimake mu kan addininmu? Ko akwai wani tsari da ya kamata a yi? Ni a shawarata, ya kamata wannan gwamnatin ta CNSP ya kun a cikin tsarin shekara da ake haɗuwa a yi kasafin kuɗi na ƙasa, masallatai a cikin ƙasa su ma a musu kasafi nasu na ƙashin kansu. Ba ina kasadin kowace anguwa gwamnati ɗauki yaunin gina mata masallaci, shi ma muna fatan Allah kai mu wannan lokacin, ƙasar mu ta yi arziki ya haɓaka a kai wannan lokacin. Amma muna fatan ƙasar mu a ce akal haja, wannan misali ne, akwai kuma masu hankali a cikin wannan gida, akwai masu albarka, akwai masu tunani, akwai maza, akwai mata, kowa muna gayyata shi. Akwai maza a nan masu tunani, akwai mata masu hankali a cikin wannan gidan, muna jin maganganunsu masu amfani ga al'umma. Me zai hana a ce misali a cikin tsarin kuɗin ƙasa a shekara muna da misali a yanzu jiha takwas takriban, awo fima ma'ana jiha 19 in sah kauli, in ya tabbata. Tayyib, yanzu mu ɗauki jihar mu 10, jihar mu takwas, wadda take ita muka sani, ita ce atiqa, tsohuwa. Tayyib, me zai hana a ce duk shekara a ƙasar mu ta isa ta yi, mun isa mu yi wasan da ake da dukiya ta talakawa ta ƙasa wadda ake cin amana, kowa ya sani. Wallahi mun isa mu ɗauki yaunin kanmu da kanmu, amana ce babu. Jihar nan takwas, a kowane budget na ƙasa, akal haja a kaɗan kowace shekara a ce kowace jiha an ware mata kuɗi da musamman inda ya cancanta a zauna da ma'abota jiha a gina musu masallaci guda 10 kowace shekara. Jihar nan guda takwas, gwamnati ta ware ko a ce ta gina masallaci 10 na Juma'a da kuɗin ƙasa da kuɗin talakawan ƙasa. Maimakon mu tsaya kullum wai Larabawa addini, wai sallah, masallacin da za mu yi sallah a matsayinmu na musulmi, mun yarda musulmi ne, amma wai sai an zo an gina mana shi. Wallahi ko mu yarda ko kar mu yarda, duk mutumin da yake baka dukiyarsa, to kai kaskantacce ne a wurin shi. Yaddul ulya khairan min yaddul sufla. Duk mutumin da kake meka hannu ibaka, to ya bautar da kai abu ne mai sauƙi, ya bautar da kai abu ne mai sauƙi, ya kawo maka problem a cikin ƙasar ka abu ne mai sauƙi. Ya kamata wannan gwamnatin mai albarka ta daidaita wannan lamarin. Tun muna masallatan Juma'a ya kai mun shiga masallatai na anguwa, a ce gwamnatinmu ta fara tunani cewar haƙƙinta ne ta gina wa talakawanta masallaci. Ban sani ba ko la'alla wasa akwai wannan tsarin a cikin tafiyar da ƙasar mu. Ban sani ba ko addinin namu ne muka ɗauke shi abin wasa. Ban gane ba. Ya kamata gwamnati tana da kwamitin ko masu kuɗin ƙasa da sunan gwamnati, a ce akwai kaman biro-biro wanda aka gina, wanda duk wanda yake so zai taimaka akan addini ya kaiwa wannan biro ɗin da sunan kuɗin addini. Wannan kuɗin Allah ne, ba kuɗin kowa ba ne ba. A matsayinmu na musulmi, ƙasa kusan 100 cikin 100 dukkan musulmi ne, amma ba mu da wani kwamiti wanda zai taimake mu akan addinin Musulunci. Wannan abun kunya ne wallahi al'azim. A ce wai masallaci, wai Balarabe daga can ƙasar shi wai zai zo gina mana masallaci a cikin ƙasar mu. Wai masallaci ba mu iya gina wa kanmu, wai kuma mu wai 'yan gwagwarmaya ne, wasu muke mu fita daga cikin ubudiyya da ƙarƙashin bauta.
Bari in dawo ɗaya harkan gina rijiyoyi da ake yi. A ce wai har yau a wannan lokacin, a wannan ƙarni da muke ciki, wai ƙasanmu ba ta iya ɗaukar yaunin rijiyoyin da za a gina wa talakawa su sha ruwa, kuma ana satar kuɗin da ya linka gina rijiyoyin da za a sha ruwa a cikin ƙasar Nijar linkin ba linki. Ina hankalinmu yake? Yaushe za mu gane? Yaushe za mu anshi 'yancinmu? Ruwa, rijiya, nawa injinan gina rijiyoyi suke? Ko da cikaro-cikaro wannan ya kawo ƙarfe daga nan, ba za mu ƙera ƙarafunan gina rijiyar ba da mu muna da tunani. Bal kar mu ƙera, a ce ƙasarmu mu kasa sayo injinan da ake tona rijiya, har yanzu jira muke wai da ƙasashen Larabawa au ma shabah zalik a zo a taimaka gina mana rijiyoyi, ko kuma projet-projet su zo su gina mana rijiyoyin da za su zama mana illa a cikin al'ummarmu. Na'am, domin babu wata ƙasa a duniya, kama qult, zan ƙara karra, babu wata ƙasa a duniya, kama qult, zan ƙara karra, babu wata ƙasa a duniya da za ta zo ƙasarka ta gina maka ko masallaci ko makaranta ko rijiya lillahi liwajhillah. Babu wannan magana. An sa akwai wani hadafi, sai dai in wani attajiri ne ya ga talaucinku, ya ga daga wannan ƙasar inda yake ya taso ya zo ya gina lillahi liwajhillah. Amma ƙasa da ƙasa, babu ƙasar da za ta taso ta zo ta gina maka wani masallaci a ƙasarka don Allah. Ka manta da wannan maganar. In aka gina maka masallaci a ƙasarka, siyasa ce, akwai wani guri da ake so a cimma saboda wannan masallacin da aka gina, ko ka sani ko baka sani ba. Ya kamata wannan gwamnatin mai albarka, mai alkhairi, da muke da alfahari da ita mu 'yan ƙasa, a ce wannan abubuwan muna ganin su ƙanana ne kamar ba komai ne, wallahi komi ne. Yau mun shiga wani ƙarni mai haɗarin rayuwa. Ƙasashen nan da su ake amfani ake assasa mana ta'addanci a cikin ƙasashenmu, saboda mu 'yan Afirka ne ba mu da hankali, saboda mu 'yan Afirka ne makwaɗaita. Duk ɗan Afirka haka muke. Wallahi tallahi, tawagogin shugabannin ƙasashenmu da suke fita ƙasashen duniya, wannan convoy da suke kwasa suna yawo da su, wallahi mabarata ne. Su suke zuwa ƙasashe su zub da mutuncin ƙasarmu su dawo. Dama duk wanda ga ya samu ya bi wani shugaba ya fitar shi, ba ya tafi ne don kishin ƙasa, wallahi bai ya dawowa sai ya ci mutuncin wannan ƙasar ya wulakanta. Haka aka dinga tafiya yau shekara nawa da ba da 'yanci a cikin ƙasar mu, babu abin da ya ƙara mana. Roƙo ba zai taɓa zama alkhairi ba. Bai yiwuwa kana son 'yancinka kuma kana bara, kai almajiri ne kullum, kana zub da mutuncin gidanka, kana zub da mutuncin iyalinka. 'Yanci bai samuwa da wannan tsarin. Wannan gwamnati mai alkhairi, mai albarka, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yassara umurin wannan gwamnatin, ya ruha mata asiri, ya ƙara ɗauka ta, ya kare ta. Kuma irin wannan abubuwan ana ganin shi ƙarami ne, amma ba ƙarami ba ne ba. Yau mun wuce lokacin da ce masallatai na ƙasarmu sai wasu zo sun gina mana. Wallahi mun wuce wannan wurin. Ƙasƙancinmu ya kai ƙasƙanci. Ƙasƙancinmu ya kai ƙasƙanci. Rijiyar da za a tona a sha ruwa, miliyan nawa take kallafawa? A ce har yau akwai ƙauyukan da suke buƙatar rijiya ta shan ruwa, amma wai har wannan lokacin, har yanzu akwai ƙauyukan da suke da buƙatar rijiyoyin shan ruwa. Wai jira muke sai an kawo taimakon gina rijiyoyi daga wata ƙasa sannan a gina wa talakawan ƙasa rijiya su sha ruwa. Wannan abun kunya ne, abun ƙasƙanci ne, wallahi abun ƙasƙanci ne. Ina tujjarinmu suke? Ina 'yan kasuwarmu? Ko su ba za su iya wadatar da Nijar da rijiyoyi ba? Kowa kan shi ya sani, kowa kan shi yake so. Kuma amma in ka taɓa shi, yana da alfahari ce shi musulmi ne, ya fi son dukiyarsa da addininsa.
Wannan shine tsarin rayuwarmu. In kuma nauyi ne aka bai al'ummarmu, za har yanzu addininmu bai hana mu cinye dukiyar ƙasarmu ba, mu lalata tattalin arzikin ƙasarmu, babu ruwanmu. Har yanzu addinin bai sa mu kishin ƙasarmu ba. Ila mata, sai yaushe? Ko ko su ma Turawan suka hana mu mu zama masu zuciya, ko ko Turawan suka hana mu zama mutane masu amana har yau? Ya kamata mu san abin da muke ciki. Yan uwana musulmi na Niger, yan Afirka, ya kamata mu farka. Mana rashin sunan shi, yan Afirka mu farka. Wannan lafazi yana burge, na jin daɗin sa. Lalle yan Afirka ya kamata mu farka. Wallahi barcin mu yayi yawa, dogon barcin mu yayi yawa. Akwai abubuwan da wallahi abun kunya ne a ce wani ya shigo ƙasar ka ba yayi maka shi. Rijiya ta shan ruwa a ce wai sai an tsallako daga wata ƙasa an gina maka, wallahi abun kunya ne. To shi yasa ka ga muke sa kafar wando ɗaya da 'yan siyasa, shi yasa ba mu amince da su ba. Amma za ga mutum wawa sakarai wanda bai ma san me ake cewa mulki ba, bai ma san me ake cewa ci gaba, yana ta hauka, 'yan siyasa sun yi kaza, sun gyara. Babu abin da suka gyara banda fasad da barna. Amma bai sani ba, shi tunaninsa wannan jaka 5 da aka bashi shine ci gaba. Wani bawan Allah, min duna zakar isim, na ji shi jiya yana fama wai ya kamata, wai yana kiran 'yan siyasa a wannan lokacin. Wala a jiya na shawarar shi akan TikTok, a TikTok ne. Wai yana magana cewar sun dawo fagen daga, ya kamata kowa ya kare ubangidansa. Na ce la'anatullahi alaikum, la'anatullahi alaikum, Allah tsinewa irin ku albarka. Kana ta wani ubangida, wai a yanzu ne wai ka san, kun san kowa ubangida, wai 'yan siyasa shugabanninsu wasu ne uwayen gidansu. Waye ce ɗan siyasa ubangidanka ne? Ɗan siyasa shugaba ne, ɗan aiki ne, ma'aikaci ne, maka aiki a ƙasanka, ba maula kake mishi ba, amana ce aka bashi. Amma saboda rashin sanin ciwon kai da tozartar da kai da mutum ya ɗauki kanshi shi banza wohi ne, ba maula ba muke yi, haƙƙin shi ne ya ɗauka ce zai iya, ya ji ya gani zai kare dukiyar talakawan ƙasa kuma zai yi musu aikin dukiyarsu. Ajal ɗan siyasa kuɗi gare shi, ko ko dukiyarsa ce, dukiya ta talakawan ƙasa ce, imma dukiya ta ƙasa ce, imma dukiya talakawa suka tara ta. Allahumma wannan hikima ce ta Allah ya ba shi sulta don a yi don ƙasa ta zauna lafiya, ya kuma akwai shugabanni, akwai wanda za a yi wa da'a, amma ba maula ɗan ƙasa ke a wurin shi ba, kun ba uban gidanka ba ne ba, shi uban ƙasa ne, uban kowa da kowa ne a ƙasa. Ba ubanka ba ne ba, ubanka ubanka ne. In ka ce wannan ubanka ne, kayi kuskure. Uban ƙasa ne, uban kowa da kowa ne a ƙasa. Kuma 'yan ƙasa ba maula suke a wurin, ba bara muka zo yi ba wurin su. Dukiya ta ƙasa ce, tamu ce, amana ce, haƙƙi ne. Kuma ranar kiyama sai Allah ya tsare su, ya tambaye su akan wannan dukiyar, me aka yi da ita, ya aka sarrafa ta. To shine illar siyasa, kuma shine illar al'ummanmu, jahilci. Ba su ma san ta ina za su nemi haƙƙinsu ba. Haƙƙinka ne a yi maka, ba maula kake ba, kuma babu wani kare wani ubangida. La, muradin ku ya zama ɗaya, hadafin ku ya zama ɗaya, kare dokokin ƙasar ku, kare muradin ƙasar ku, ci gaban ƙasar ku, gina ƙasar ku. Yan uwana, karan katara da yawa, khair kalam ma qalla wa dal, in ji Larabawa. Zan dakata a nan. Allah taimake mu, Allah ya amfane mu, Allah Ubangiji ya sa gwamnatin mu ta dawo ta farga da irin wannan abubuwan da muke gani a cikin ƙasar mu, ya zama mana izina, ya zama mana alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.